Je ku danna subscribing, sannan ku danna ƙararrawa domin ci gaba da kallon Izzar So. Na gode.
Zuciya ce ta zamto bakina, harshe ya sarƙafe abinda na gani da idanuna.
Salamu alaikum, barka da warhaka jama'a. Ina muku albishirin cewa wannan fim ɗin namu mai suna Hawa Kulu ya fito akan manhajar nan mai suna Kallo. Ku yi downloading manhajar, za ku iya kallon fim ɗin Hawa Kulu yanzu. Kun daɗe kuna biɗar cewa yaushe za mu saka, yaushe za mu saka, to Allah ya sa gashi nan yanzu an sake shi. Ai kallo lafiya.
Fina-finai na dacen waɗanda suke sa tuna baya, fina-finai na yanzu waɗanda suke motsa zuciya, daɗaɗɗen waƙoƙi na da da na yanzu, duk akwai su a manhajar Kallo. Muna gabatar muku da manhajar Kallo mai ɗauke da fina-finan Hausa masu ɗebe kewa. Muna da tsarin biya na sati ɗaya akan kuɗi ₦500, sati biyu kuma akan ₦900, sai kuma tsarinmu na kwana 30 akan ₦1,300 kacal. Ku je Play Store domin ku sauke manhajarmu mai suna Kallo. Mun gode.
Jama'a, barkanmu da warhaka. Ina muku albishirin cewa za mu fara nuna wannan gagarumin fim ɗin namu mai suna Daga Dina gobe Juma'a idan Allah ya kai mu. Zan kasance a gurin nan. Abokan aiki na da dama za su kasance a gurin nan. Ku zo ku fito ko ku da kwarkwatar ku mu kalli wannan fim ɗin tare da ku. Za mu fara nuna shi daga gobe har zuwa sati 2 nan gaba ko ma fiye da haka. Sai kun zo, Allah ya kawo lafiya.
To fa, yau dai asirin wasu yana dab da tonuwa a cikin wannan shahararren shiri na Izzar So. Ku kasance da mu don sanin ya zata kaya tsakanin Hajiya Nafisa da kuma kanwarta wato Hajara, sannan kuma da mai girma Alhaji Matawalle da Umar Hashim da sauran manya-manya na cikin shirin Izzar So, wanda dukkaninsu suna aiki a ƙarƙashin Alhaji Matawalle ne. Tabbas dukkanin wanda yake kallon wannan shahararren shirin na Izzar So ya san da cewa tabbas Hajiya Nafisa fa tana da kwasan kashinta a hannunta. Domin ga dukkan alamu Hajara za ta tona mata dukkan asirin da ta tare tana ɓoyewa Alhaji Matawalle. Tabbas yau Alhaji Matawalle zai san komai game da rayuwar Hajiya Nafisa wanda shi ma bai sani ba, kamar yanda muke gani a cikin wannan shiri. Kuma hakan ya nuna cewa tabbas babban dan Alhaji Matawalle yana dab da bayyana a cikin wannan shahararren shirin na Izzar So, wanda muna ta sare da cewa Umar Hashim shine zai zama dan Alhaji Matawalle wanda ya bata tun yana ƙarami. Duk da cewa dai wani bincike mai ƙarfi ya tabbatar man da cewa Presdo shine zai zama dan Alhaji Matawalle wanda ya bata tun yana ƙarami. Shi ma Umar Hashim yana so ya kasance cewa shine ɗan mai girma Matawalle wanda ya bata tun yana ƙarami. Karima ta sha guba, shin ta mutu ne ko kuma Allah ya kare ta? Ku kasance da mu don ganin ya za ta kaya a cikin wannan shiri na Izzar So kashi na 54. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na sharhin Izzar So kashi na 54. Kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha mai albarka, a daure a danna mana subscribe, sannan a danna ƙararrawa, a danna like idan bidiyo ya burge, sannan a danna share. Mun gode da ziyartar wannan tasha mai albarka. Tun bayan da Hajara ta furta cewa tana so a kai ta ofis ɗin da ake gudanar da gaskiya, yayin da Abida ba ta wata wata ba sai ta kai ta ofis ɗin Umar Hashim. Tun daga wannan lokaci Umar Hashim yana ganin ta sai ya ji ta shiga ransa, ya ji ina ma a ce wannan kanwarsa ce ta jini. Bayan Umar Hashim ya ganta, sannan kuma shi ma ya ji wasu kalamai daga bakinta. Nan take sai kalaman suka ratsa shi, inda ya ji ina ma a ce ta kasance kanwarsa. Yayin da har baɗi yaji yake cewa zan so a ce kai ne ɗan mai girma Matawalle wanda ya ɓata tun yana ƙarami. To abin da ba su sani ba shine ta tabbata cewa fa Umar Hashim shine ɗan mai girma Matawalle wanda ya ɓata tun yana ƙarami. Duba da wa'annan dalilan da za mu faɗa yanzu. Karima ta kukurɓi guba har sau biyu, shin ta mutu ne ko tana raye? Ta lalle wannan abin akwai cakwakiya. Domin dukkanin wanda yake kallon wannan shiri na Izzar So zai tabbatar da cewa Karima tana cikin cakwakiya, domin an bata guba har sau biyu kuma ta kurɓa ta ƙara kurɓa. Ta lalle akwai cakwalkwalin cakwakiya, don wannan ma za mu iya cewa ya fi cakwakiya. Shin kuna ga duk gaskiya da riƙon amanan Karima za ta irin wannan mutuwa ta wulaƙanci? Kai, gaskiya fa abin da dubawa, duba da yadda Karima take riƙe gaskiya da riƙon amana. Yayin da idan ba ku manta ba, Karima ta kasance Ɗaya daga cikin matayen da suke Umar Hashim addu'a yayin da zai fita. A taƙaice dai Karima ta kasance ɗaya daga cikin mataye wanda suke son gaskiya kuma suke riko da amana. Sannan kuma samsam ba su yadda a yi ha'inci a gabansu ba su ƙyale. To duba da irin wannan dalilai, shin Karima za ta iya yin irin wannan mutuwa ta wulaƙanci? Tab, gaskiya fa abin da dubawa. Tabbas kuwa in hakan ta kasance Karima ta yi irin wannan mutuwa ta wulaƙanci, to gaskiya fa za mu iya cewa shirin Izzar So fa bai kyau ba. Irin addu'o'in da ta karanta yayin da ta sha guban nan, ina da yaƙini cewa wannan addu'o'in za su kare ta. Ko da za ta sha wahala, ba ta sha wahala sosai ba, domin abin ba zai kai ta ga mutuwa ba. Allah zai kare ta. Ta sha guba amma kamar bata sha ba, sai dai ɗan ciwon ciki da ba a rasa ba. Tabbas masu kallo da saurare, wannan abin yana faruwa ko a gaske. Idan mutum ya yarda da Allah, ya yarda da Annabi, sannan kuma ya sa yaƙini a zuciyarsa cewa Allah ne mai yi, to tabbas ba abin da zai cuce shi. Duk hasadan mai hasada da adawar mai adawa ba zai taɓa kai shi ƙasa ba. Domin hakan ya faru, idan ba ku manta ba, a ƙasar Ingila, yayin da wani malami ya yarda da Allah, ya yarda da Annabi, sannan kuma ya yarda da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yayin da wasu fastoci suka gayyato shi domin a yi zama irin na muƙabala kamar yadda ake a nan ƙasar tamu. Yayin da a cikin wannan muƙabalar ne yake karanto hadisin dabino na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake faɗan daraja da kima irin ta dabino. Yayin da shi ma ya karanta musu wannan hadisin, kuma sannan ya tabbatar masa da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dabino yana maganin dukkan wata cuta ta duniya, ko da ko guba ce. Nan take wa'annan arnan maƙiya Allah suka yi masa izgili da cewa to za mu kawo guba ka ci dabino sannan kuma ka sha guba, idan baka mutu ba to tabbas za mu gasgata wannan hadisin naka. Yayin da su wannan arna sun faɗa ne da izgili, su a tunanin su cewa wannan malamin zai ce kai to ai kuma zai dinga kama kama dai, su a tunaninsu zai kasance ba zai iya aikata wannan abin ba. Yayin da malamin ya ce eh, ya yadda a kawo. Nan take ba a yi wata wata ba suka je suka kawo guba sannan kuma suka kawo dabino. Sai wannan malamin ya ci dabino adadin yadda ya zo a wannan hadisin. Gama cin dabinon wannan malamin ke da wuya, sai arnan nan suka miƙo masa poison, wato guba, suka ce ya sha. Idan ya tabbata ya sha wannan guba bai mutu ba, to sun yarda da wannan hadisin. Yayin da wannan malamin bai wata wata ba ya karɓi wannan guba, ya miƙe tsaye, ya ɗaga guban nan ya sha, ya ƙara kuma sha. Shan guban nan ke da wuya, wannan malamin ya ɗaga hannu da nuna masu cewa kun ga dai na sha. Ya ƙara ɗauka ya ƙara sha, ya ƙara nuna masu cewa kun ga na sha, sannan ya ajiye wannan guba kuma ya zauna zaman salami lafiya. Ina tabbatar muku da cewa babu abin da ya samu wannan malamin. Ina tabbatar muku da cewa a yanzu haka ma yana nan da ransa. Bayan shekara da shekaru da yin wannan muƙabalar, har yanzu yana nan da ransa bai mutu ba. Wannan shi yake tabbatar mana da cewa duk mutumin da ya yarda da Allah, ya yarda da Annabi, to dukkan muguntan masu mugunta da hasadar masu hasada bata isa ta kai shi ƙas ba. Ina tabbatar muku da cewa a wannan shiri na Izzar So Karima ma ba za ta mutu ba, sannan kuma ba lallai ma ta yi ciwon ciki ba ko ƙwarzane ba zai same ta ba. Duba da wannan fim ne, to kuma irin wannan ya faru a gaske, sannan kuma mutumin ba abin da ya same shi. A taƙaice ma dai wannan mutumin, ko in ce wannan malamin, ko da asibiti bai je ba don a duba lafiyarsa, haka ya ci gaba da zama sannan kuma lami lafiya. Wannan shi yake ƙara tabbatar mana da cewa musulunci fa gaskiya ne, sannan kuma babu wani addinin da ya kai musulunci. Domin dukkan mabiya addinai na duniya babu wani mabiyin addinin da za a iya bashi guba a ce ya sha domin yarda da addininsa, sannan kuma ya karɓa ya sha don yarda da addininsa. Gaskiya duk cikin mabiya addinan duniya ba lallai a samu wanda zai iya irin wannan bajinta ba. Muna fata Allah ya ƙara mana imani, ya ƙara mana yarda da wannan addini namu na gaskiya. Ina tabbatar muku da cewa wannan labari da na baku na wannan malami ɗan asalin ƙasar Ingila shi ne ja hankalin su Umar Hashim da Nura Mustapha Waye, wato daraktan shirin Izzar So. Wannan labari da na baku shi ne ja hankalin su suka kawo kwatankwacin wannan labari a cikin shirin Izzar So na cewa Karima ta sha guba amma kuma ta zauna lafiya, domin sun fahimci cewa yadda da Allah da kuma yadda da addinin Musulunci da kuma yadda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne ya sa wannan malami ya sha guba kuma sannan ya zauna lafiya. A ɗaya ɓangaren kuma mutane da dama suna tsammani cewa ɗaya daga cikin biyu su za su kasance ɗan mai girma Matawalle, wato ko dai Umar Hashim mai gaskiya ko kuma Baɗa Yaji wanda ya kasance aminin Umar Hashim ne. Tabbas a cikin mutum biyun nan ɗaya daga cikinsu shine zai kasance babban ɗan mai girma Matawalle wanda ya ɓata tun yana ƙarami. Idan ya kasance Baɗa Yaji shine ɗan mai girma Matawalle wanda ya ɓata tun yana ƙarami, to shikenan dama Baɗa Yaji ya kasance mutum ne shi ma mai gaskiya da riƙon amana, kaga shikenan ɗan mai girma Matawalle zai kasance mai gaskiya da riƙon amana. Idan kuma ya kasance Umar Hashim shine ɗan mai girma Matawalle wanda ya ɓata tun yana ƙarami, to kaga kenan za mu iya cewa alhamdulillahi, domin mai girma Matawalle ya kasance yana matuƙar son Umar Hashim, domin Umar Hashim ya kasance mutum ne shi mai gaskiya da riƙon amana.
Hakan kuma zai ba Umar Hashim damar zuwa ya auri wacce yake so, wato ba Hajiya Nafisa ma, domin yanzu Hajiya Nafisa ta zama ƙanwarsa. Kaga kenan babu aure tsakaninsu. Umar Hashim zai koma gurin Karima ko Nana ya auri ɗaya daga cikinsu. Shin a ganin ku idan ta tabbata Umar Hashim shine ɗan mai girma Matawalle, wa ya kamata Umar Hashim ya aura? Karima ya kamata ya aura ko kuma Nana? Idan muka ce Karima, to kenan duk abin da Nana ta yi shikenan ya tashi a banza kenan? Karfa ku manta, Nana ta kasance da karuwa ballagaza iska, amma dalilin Umar Hashim ta musulunta, ta dawo ta bi hanya ta gaske. Ta daina dukkan wani shashanci, ta daina bin maza. Sannan kuma ta goyi bayan Umar Hashim 100%, ta ba shi kariya sosai. Dalilin jin daɗin hakan ne ma yasa Umar Hashim ya je ya gayyato ta ya ba ta aiki a cikin wannan babbar ma'aikatan, inda ta kasance ɗaya daga cikin ma'aikatan wannan kamfani. To kuna ga ya kamata Umar Hashim ya guje ta? Duk da ya san tana masa so na tsakani da Allah kuma sannan so na haƙiƙa? Idan kuma kun ce Umar Hashim ya auri Nana, to kar ku manta, tun kafin Nana ta san Umar Hashim, Karima take matuƙar son Umar Hashim. Sannan kuma tun san da muka san Karima, mun san cewa mace ce ita mai kamun kai. Sannan kuma zahiri ya nuna mana cewa Karima mace ce mai kamun kai, sannan kuma ita ba ballagaza bace ba. Sannan ta kasance tana goyon bayan Umar Hashim 100%, tana ba shi kariya a dukkan abin da ya tsinci kansa. Sannan kuma ta kasance tana mai goya masa baya. Dukkan halin da Umar Hashim ya tsinci kansa, Karima ba ta gudunsa domin ta yarda da shi 100%. Idan ba ku manta ba, ko sanda aka masa sharri, wato aka sa masa gawa a bayan motarsa, Karima bata guje shi ba, sannan bata tsine shi ba. Ta goyi bayansa 100% domin ta yarda cewa Umar Hashim ba zai iya aikata wannan abun ba na Aisha. A taƙaice dai dukkan halin da Umar Hashim ya shiga, Karima ba ta taɓa gudunsa ba. Sannan tana yi masa addu'a babu dare babu rana domin Allah ya kare shi da sharrin dukkan mai sharri, ya kare shi daga hasadar mai hasada. Shin kuna ga idan Umar Hashim ya zagaye ya je ya auri Nana ba ita ba, shin an yi mata adalci kenan? Kar fa ku manta, Umar Hashim da bakinsa ya yi mata alƙawarin zai aure ta. Tab, lalle ana yin ta a cikin shirin Izzar So. Kuma sannan daraktan wannan shiri mai albarka ya bayyana mana cewa za a gama gaba ɗaya Izzar So ne a kashe na 60. Inda yanzu haka bai fi saura guda bakwai ko shida ba a gama wannan shiri ga baki ɗaya. Tab, lalle da akwai cakwakiya. Ni dai ra'ayina akan wannan shine Umar Hashim ya haɗa su gu ɗaya ya aure su duka a lokaci ɗaya. Ma'ana ya haɗa Karima da Nana ya aure su su zama mata da miji. Domin wannan ne kaɗai zai haɗa kansu, sannan kuma za su kasance ba sa gaba da juna, ba sa kishi. Duk da dai an san cewa ba a taɓa raba mace da kishi, duk inda mace take ko yaya ne sai ta yi kishi. Amma na tabbata a wannan gida za a samu kishi ne na hankali da ilimi, domin dukkaninsu ba jahilai ba ne. Ina mai tabbatar muku da cewa muddin Umar Hashim ya kasance shine ɗan mai girma Matawalle wanda ya ɓata tun yana ƙarami, to tabbas Hajiya Sara za ta yanke jiki ne ta faɗi, daga nan kuma shikenan ba a maganarta, za ta mutu ne ga baki ɗaya saboda tsabar baƙin ciki. Domin idan ba ku manta ba, duk duniya babu wanda Umar Hashim ta tsana kamar Umar Hashim. To a ce Umar Hashim shine ɗan mai girma Matawalle, to kun ga kenan ba ta da wata madafa, dole ta yanke jiki ta faɗi, daga nan kuma shikenan an daina bayaninta, labarinta ya shuɗe, ta mutu a cikin tsananin kishi da hassada. Muna fata Allah ya tsare mana imaninmu. Idan har za ka haɗa mu biyu ka aure mu, to dole sai dai ka fara aure na, domin ni ka fara yi wa alƙawarin aure ba ita ba. Bayan Karima ta faɗa wa Umar Hashim haka, sai Umar Hashim ya tsaya na kallonta, inda hakan yake nuni da cewa ya amince da buƙatar da ta bijiro masa da ita. To yanzu dai ta tabbata Umar Hashim zai auri mata biyu ne a lokaci ɗaya, wato Hajiya Nafisa da kuma Karima, inda ya kasance zai fara auren Karima ne kafin Hajiya Nafisa, daga baya kuma sai ya auri Hajiya Nafisa. To sai dai kuma bamu san makomar Nana ba, wadda ta kasance ita ma tana bala'in sansa kuma shi ma ya san da haka. Ya Nana za ta kasance idan ta ji wannan labari na cewa Umar Hashim ya yi wa Karima alkawari zai aure ta tare da ita da Hajiya Nafisa? Ba mu san wani hali Nana za ta shiga ba idan ta ji wannan labari. Tab, lalle akwai cakwakiya, kuma tabbas Nana sai ta san da wannan labari nan ba da daɗewa ba. Bayan Karima da Umar Hashim sun yi sallama, inda Karima ta buɗe ƙofa ta nufi ofishinta. A hanyarta ta tafiya ne kwatsam sai ta haɗu da Nana. Yayin da Nana ta ga Karima ta fito daga ofishin Umar Hashim, sai ta cika da mamaki, inda take tunanin cewa shin me ya kai ta ofishin Umar Hashim bayan ta san tana fushi da shi, sun yi faɗa, tana tunanin cewa zai yaudare ta ne. Sai Nana ta shiga wani tunani, shin ta je ta same ta ne ta mata magana ko kuma dai ta ƙyale ta kawai ta wuce abinta. Nan take Nana ta amsa shawarar zuciyarta, inda ba ta yi wata wata ba sai ta nufi inda Karima take. Karima tana cikin tafiya inda ba ta yi aune ba kawai sai ta ji an yi mata sallama ta baya. Inda tana juyawa sai ta ga ba kowa bace ba sai Nana. Yayin da kuma ta ga Nana ne a cikin ɓacin rai, ranta a ɓace duk ta yi kicin kicin da ita.
Karima ba ta wata wata ba sai ta amsa mata da sallama cewa wa alaiki salam, sannan ta ƙara mata da cewa kin yi mamaki ko? Yayin da ta faɗi wannan magana tana cike da murmushi a fuskarta. Sai Nana ta amsa mata da cewa shin mamakin me zan yi, akan me zan yi mamaki kuma? Kawai dai na miki sallama ne don ina so in miki wasu 'yan tambayoyi. A nan ne fa Karima ta yi dariya inda har sai da haƙorinta ya fito, inda ta ƙara da cewa ai tsintacciyar mage ba ta mage, saboda haka dukkan abin da kika gani karki mamaki domin kin san da cewa hakan zai iya kasancewa. Daga nan sai Nana ta yi shiru ta rasa abin da ma za ta ce. Bayan Karima ta fahimci cewa Nana fa magana za ta yi ba, sai ta ce in baki da abin da zaki faɗa to ni zan yi gaba. Daga nan ne sai Karima ta ƙara mata da cewa kafin ki tambaya ni bara na baki amsa. Umar Hashim ya ƙara yi min alƙawari na cewa zai aure ni sannan kuma zai aure Nafisa, inda ya tabbatar min da cewa zai aure mu duka mu biyun ne. Yayin da kuma ya tabbatar min da cewa ni zai fara aure a matsayina na wacce ya fara yi wa alƙawarin aure, daga baya kuma sai ya aure Nafisa. Sannan Karima ta ci gaba da cewa Umar Hashim bai min alƙawari cewa zai aure mata uku ba, saboda haka daga mu ya rufe ƙofa kar ma wata ta yi tunanin cewa za ta aure Umar Hashim. Bayan Karima ta gama faɗin haka kawai sai ta wuce ta yi gaba abinta, inda ta nufi ofishinta. Bayan Karima ta yi taku wanda bai fi biyu zuwa uku ba, sai ta ji Nana tana magana inda take cewa, inda Nana take faɗin cewa shin kin tabbata Umar Hashim ya yarda cewa zai auri mata biyu, wato ke da Hajiya Nafisa? Nan take Karima ta jiyo inda ta kaɗa kai, inda ta ƙara da cewa tabbas shi ya tabbatar min da haka, kuma bai tabbatar min da cewa mata uku zai aura ba. Daga nan sai Nana ta ce to tabbas inda ya tabbatar miki da cewa zai auri mata biyu, to tabbas ki shirya yin kishi da wadda ba kya tsammani. Yayin da Nana tana gan faɗin haka sai ta juya ta tafi abinta, inda ta bar Karima a tsaye tana cikin tunani tana lissafin cewa shin ban gane me wannan yarinyar take nufi ba. Yayin da Karima ta kasance zuciyarta cike da wasu tambayoyi wanda take so ta yi wa Nana. Daga nan sai Karima ta dakatar da Nana inda take cewa jimana minti ɗaya. Nana ba ta yi gardama ba, nan take sai ta tsaya inda Nanan ta jiyo ta fuskanci Karima. Daga nan sai Karima ta fara tambayar ta kamar haka: ban gane mai ke nufi ba na cewa na shirya yin kishi da wace ba na tsammani, ki min bayani mana domin na fahimta. Daga nan sai Nana ta yi murmushi inda ta ci gaba da bayani kamar haka: Alhaji Matawalle yana da 'ya'ya guda uku, Hajiya Nafisa da kuma Hajara, wadda ta kasance a yanzu haka tana tare da mu a cikin wannan ma'aikata. Sannan kuma bayan wa'annan 'ya'yan nasu guda biyu, Alhaji Matawalle ya kasance yana da babban ɗa wanda ya ɓata tun yana ƙarami, an neme shi ba a gan shi ba. Wannan shine amsar tambayar da kika yi min. Daga nan kuma sai Nana ta juya ta tafi abinta, inda ta bar Karima a cikin lissafi. Kafin Nana ta yi nisa sai Karima ta yi sauri ta tsayar da ita da tambaya kamar haka, inda take cewa to menene alakar wannan labarin da kika ban da kuma aurenmu da Umar Hashim? Nan take Nana ta yi murmushi inda ta jiyo ta kalli Karima inda take cewa ki je ki nazari akan wannan labarin da na baki, sannan sai daga baya ki yanke hukunci a karan kanki. Daga nan sai Nana ta tafi bata ƙara juyowa ba, inda sai da ta tafi ofishinta. Daga nan ne fa Karima ta shiga wani tunani, shin menene fa'idar wannan labari ta ban? Ni fa na kasa gane komai. Karima tana cikin wannan tunanin ne kwatsam sai ta ji magana a bayanta inda ake cewa da ita, kin yi mamaki ko? Karima sai ta jiyo da sauri cike da mamaki. Kwatsam sai ta yi ido biyu da MD. Nan take fuskarta ta canza inda ta ɓata rai, yayin da ta juya da sauri kamar za ta tafi. Daga nan sai MD ya yi mata magana kamar haka: bincike na ya tabbatar min da cewa Umar Hashim zai iya kasancewa shine ɗan Alhaji Matawalle wanda ya ɓata tun yana ƙarami. Daga nan sai Karima ta tsaya cike da mamaki, amma sai dai sam bata jiyo fuskarta ba ta fuskanci MD ba. Kawai sai MD ya ci gaba da bayani kamar haka: Umar Hashim na iya kasancewa shine ɗan Alhaji Matawalle wanda ya ɓata tun yana ƙarami, an neme shi ba a gan shi ba. Wataƙila hakan ne yasa Nana ta ce ki shirya yin kishi da wadda ba ke tsammani. Domin idan Umar Hashim ya kasance ɗan Alhaji Matawalle, kin ga kenan babu aure tsakaninsa da Hajiya Nafisa, saboda haka sai dai ya aure Nana ba ita ba. To tunda yayi alƙawari zai haɗa ku biyu ya aure ku, to dole sai dai ya haɗa ku da ke da Nana, domin ya kasance yanzu bai da aure tsakaninsa da Hajiya Nafisa. Domin Hajiya Nafisa ta kasance kamar ƙanwarsa ce. Wataƙila wannan tunanin ne yasa Nana ta miki wannan bayani inda ta ce ki shirya kishi da wadda ba kya tsammani. Wato tana nufin ki shirya yin kishi da ita, domin ita ce wadda ba kya tsammani, kuma sannan zaki kishi da ita. Kina tunanin zaki kishi da Hajiya Nafisa, amma kuma Hajiya Nafisa ta kasance ƙanwarsa ce, sai dai ya haɗa ku biyu aure ku da ke da Nana. Bayan MD ya zo nan a zancensa, daga nan sai Karima ta shiga ta cika da mamaki. Amma kuma sai dai sam bata jiyo ta kalli MD ba, domin ba ta son magana da shi, ta tsane shi a yanzu haka, saboda ya yi yunƙurin raba ta da Umar Hashim.
Daga nan Karima ba ta wata wata ba sai ta wuce ofishinta, inda tana zuwa ta yi saurin zauna akan kujera, zuciyarta tana cike da tunani da sake-sake. Daga nan sai Karima ta cika da sake-sake, inda ta tunanin cewa bari ta tashi ta tafi gurin Umar Hashim domin ta tambaye shi akan wannan al'amarin. Nan take Karima ba ta wata ba sai ta tashi ta fito daga ofishinta, inda bata nufi ko ina ba sai ofishin Umar Hashim. Tana zuwa ba ta wata wata ba sai ta sallama kamar haka: "Assalamu alaikum." Umar Hashim bai wata wata ba sai ya amsa mata da sallama kamar haka: "Wa alaikum salam," inda ya ganta a cikin wani yanayi na alamar tambaya wanda bai saba ganinta a ciki ba. Daga nan sai Umar Hashim ya ce da ita, "Bismillah, shigo mana." Daga nan sai Karima ta shigo, inda ta je ta tsaya a gabansa tana ƙoƙarin yin magana. Umar Hashim sai ya katse ta da cewa, "Bismillah, zauna mana." Bayan Karima ta zauna ne inda sai ta fara masa tambayoyi kamar haka: "Wai da gaske ne Alhaji Matawalle yana da 'ya'ya guda biyu bayan Hajiya Nafisa?" Daga nan sai Umar Hashim ya ɗago kai, inda ya murmushi ya amsa mata da cewa, "Eh, tabbas Alhaji Matawalle yana da 'ya'ya guda biyu bayan Hajiya Nafisa. Ɗaya ta bayyana, amma ɗayan wanda ya kasance shine babban ɗansa har yanzu bai bayyana ba. Ɗayar a yanzu haka ma tana cikin wannan ma'aikata, sunanta Hajara, amma ɗayan kuma ba a san inda yake ba domin ya ɓata ne tun yana ɗan ƙarami." Daga nan sai Karima ta yi magana kamar haka, inda take cewa, "Mutane suna tunanin cewa kai ne ɗan Alhaji Matawalle wanda ya ɓata tun yana ƙarami, ko ka san da wannan?" Daga nan sai Umar Hashim ya amsa mata kamar haka, inda yake cewa, "Eh, tabbas haka wasu suke tunani, amma kuma ba wanda zai iya tabbatar da wannan abin, sanin gaibu sai Allah. Allah ne kaɗai ya san wanne ɗan Alhaji Matawalle wanda ya ɓata tun yana ƙarami." Sai Umar Hashim ya ƙara da cewa, "To amma ke menene naki a cikin wannan labari, inda na ganki duk kin fita a hayyacinki, me ya faru da ke?" Daga nan sai Karima ta amsa Umar Hashim da cewa, "Idan ta tabbata kai ne ɗan Alhaji Matawalle wanda ya ɓata, to kenan hakan yana nufin za ka haɗa mu da ni da Nana ne ka aure mu? Tunda yanzu Hajiya Nafisa ta kasance ta zama ƙanwarka, kenan ba aure tsakaninku, za ka haɗa ni da Nana ka aure mu ne?" Daga nan sai Umar Hashim ya amsa mata da cewa, "To ke tsoron hakan kike ne ko me ya faru? Kina tsoron Nanan ne ko kuma me ya faru? Ko kuma dai kawai ba ki son zaman ne da ita? Ki faɗa min me ya faru. Idan ma har hakan ne, a tunanina Nana ta fi dacewa ta zama kishiyarki akan Hajiya Nafisa, domin na tabbata Nana ta fi Hajiya Nafisa imani. Haka zahiri ya nuna mana, domin Nana ta kasance mace ce wadda 'yar duniya ce, sannan kuma ba ta da kamun kai, amma kuma saboda ta ji wa'azi, ayoyin Ubangiji sun ratsa ta, sannan kuma sun yi mata tuni, daga nan kuma sai ta koma ga Allah. Amma kin ga kuma ita Hajiya Nafisa an yi mata wa'azi ya fa ƙirga, amma kuma sam har yanzu bata koma ga Allah ba, bata nuna nadama ba akan abin da take aikatawa. Sai dai ma ta kasance kullum abubuwa karuwa suke. To kin ga kenan ni a iya tunani na gara ke kishi da wannan akan ke kishi da waccan, ma'ana gara ke kishi da Nana akan ke kishi da Hajiya Nafisa." Daga nan sai Nana ta ce da Umar Hashim, "Ni fa har yanzu baka bani amsar tambayata ba. Ni fa tambayar da na maka ita ce, idan ta tabbata kai ne dan Alhaji Matawalle wanda ya bata tun yana ƙarami, za ka aure ne ni kaɗai ne ko kuma za ka cika ƙudurinka na auren mata biyu? Kenan za ka aure ne da ni da Nana ka ƙyale Nafisa domin Hajiya Nafisa ta kasance ƙanwarka, ko kuma me kake nufi ne? Labari inda na ganki duk kin fita a hayyacinki, me ya faru da ke?" Daga nan sai Karima ta amsa Umar Hashim da cewa, "Idan ta tabbata kai ne dan Alhaji Matawalle wanda ya bata, to kenan hakan yana nufin za ka haɗa mu da ni da Nana ne ka aure mu? Tunda yanzu Hajiya Nafisa ta kasance ta zama ƙanwarka, kenan ba aure tsakaninku, za ka haɗa ni da Nana ka aure mu ne?" Daga nan sai Umar Hashim ya amsa mata da cewa, "To ke tsoron hakan kike ne ko me ya faru? Kina tsoron Nanan ne ko kuma me ya faru? Ko kuma dai kawai ba ki son zaman ne da ita? Ki faɗa min me ya faru. Idan ma har hakan ne, a tunanina Nana ta fi dacewa ta zama kishiyarki akan Hajiya Nafisa, domin na tabbata Nana ta fi Hajiya Nafisa imani. Haka zahiri ya nuna mana, domin Nana ta kasance mace ce wadda 'yar duniya ce, sannan kuma ba ta da kamun kai, amma kuma saboda ta ji wa'azi, ayoyin Ubangiji sun ratsa ta, sannan kuma sun yi mata tuni, daga nan kuma sai ta koma ga Allah. Amma kin ga kuma ita Hajiya Nafisa an yi mata wa'azi ya fa ƙirga, amma kuma sam har yanzu bata koma ga Allah ba, bata nuna nadama ba akan abin da take.